Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 32. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kama shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tura hannuwanta ‘yan Labib ya da sauri ya nufi ƙofa ya buɗe. Bin bayan shi ta yi tana kiran Labib Labib. Ko juyowa bai yi ba haka ta ci gaba da bin bayan shi. Da gudu yake sauka daga steps ɗin bene har ya sauka falon, sanda ta ƙarasa har ya kai ƙofa, ko takalmi babu a ƙafar shi. Dafe kai Atifa ta yi tana jin kamar ta rusa ihu da gudu ta koma sama, tana nufar ɓangarenta. Canjin room ta nufa ta buɗe closet ɗin kayanta. Doguwar riga ta fara cin karo da ita ta ɗauko ta cire kayan da ke jikinta ta saka. Ta ɗauki mayafi ta naɗa saman kanta, takalmi ta ɗauko flat ta saka. Bata damu da ko kusa da kalar kayanta ma bai yi ba ta fito. A bedroom ta ɗauki makullin motarta da sauri ta fito ta sauko ƙasa. Ta ɗauki motar ta fice. Cikin kanta gaba ɗaya ta ɗauka Labib gidansu ya nufa, don haka ta rufa mishi baya. Gaba ɗaya ta gaji, duk abin da zai faru sai dai ya faru, in har yadda take ji a jikinta aurenta na kan layi, ya kamata ta san fa me ke faruwa. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Wata irin gigitacciyar ƙara Zulfa ta saki tana miƙewa, Dawud da ke kusa da ita ya riƙe ta, amma gabaki ɗaya ta ruɗe. Zulfa, ki nutsu, kalle ni ki ga, ina nan babu abin da zai same ki. Yake faɗi yana girgiza ta yana so ta kalle shi. Ko ina na jikinta ɓari yake gam ta riƙe hannun shi tana kuka mai cin rai. Zulfa, ki kalle ni don Allah, babu abin da zai same ki, ina nan. Kai take ɗaga mishi tana sake riƙe hannun shi. Yaya ka yafe min don Allah ka yafe min. Na tsani kaina ma gaba ɗaya. Ta ƙara shi tana sakin sabon kuka. Rikota ya jikinsa yana jin kamar ya saka ihu saboda ƙunar zuciya. Me yasa Labib zai tarwatsa saka? Na yafe miki Zulfa, don Allah ki yarda da ni. Saboda me zan ji damuwarki a bakin El? Ban ba ku damar da za ku iya faɗa min matsalar ku ba ne ko yaya? Ya tambaya yana kallon ta abin na faruwa. Yana shiga ɗakin shi ya san bai riƙe ta a zuciyar shi ba. Ƙaunarsu ta wuce na su yi mishi laifin da zai kasa yafe musu. Allah zai ci gaba da roƙo ya yafe mata. Girgiza mishi kai ta yi tana shashsheka take faɗin. Ka ba mu dama yaya, wallahi ka ba mu dama fiye da haka. Kai ya ɗaga yana hogin ɗinta jikinsa yana tsanar kuka. Yana tsanar kukan da take duk da wani abu da yake da shi. Ɗumin jikinta yake jin ya wuce normal, ya sa hannu ya taɓa wuyanta. Zazzaɓi ne mai zafi a jikinta. Da sauri ya ɗago ta yana dudduba ta. Ina takardar asibitin da kuka dawo da shi? Ya tambaya ya sa hannu yana goge mata fuskarta. Ba na son kukan nan Zulfa, ba ki da lafiya. Kai ta ɗaga mishi tana ƙara sa hannu ta goge fuskarta. Ya yafe mata amma kunyar shi da muzantar da ta yi abu ne da zai zauna tare da ita har ƙarshen rayuwarta. Yana wajen mami, na sha maganin da aka bani.
Sake kai hannu ya taɓa jikinta ya ji shi da zafi. Kina son maganar? Ya tambaya. Kasa ƙarasawa ya yi don amai kawai maganar ke shirin saka shi. Da saurin girgiza mishi kai alamar a'a. Kwanciya ta yi ta ja bargon da ke kan gadon tana rufe jikinta har fuskarta. In ta ce ga yadda abin ya faru ƙarya take, sai dai ta san in kasa laifi za a yi za ta ɗauki kashi 80, Mahadud ya ɗauki 20. Babu inda aka ce ta ɗauki ƙafarta ta je gidan shi. Babu inda aka ce ta keɓe daga ita sai shi a waje. Ta kowace fuska ƙafa ta sa ta yi fatali da darajarta da kanta ta ‘ya mace, ta yi watsi da dokokin Allah. Ba ƙaramin dace ta san ta yi ba da Allah yake jarabtarta, wataƙila don ya wanke mata zunubanta ne. Rintsa idanuwanta ta yi san ba ta son tuna ga baki ɗayan ranar, inda yanda za ta yi ta goge da ta daga cikin rayuwarta, da tuni ta goge. Ganin ta kwanta ya sa Dawud miƙewa ya sauke numfashi, ya ɗan yi tsaye yana kallon Zulfa na wani ɗan lokaci kamin ya fice yana ja mata ɗakin. A falo ya ci karo da Katif. Don Katif ya ce, ina ka ɓoye haka, duk jiya ban ganka ba yau ma haka. Murmushi Katif ya ce, ina wajen ya Anis ne, mun je wajen auren kama da muka dawo sai na yi bacci a ɗakin shi. Wajen mami zani yunwa nake ji. Shafa kan shi Dawud ya yi duk yadda ran shi yake ɓace, ganin Katif ya ɗan sanyaya mishi wani wajen. Yana kallon shi har ya nufi ɗakin mami sannan ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Iska yake ɗan so ya sha da zai iya da ya je wajen Yumna, sai dai jikin shi ya yi mishi nauyi sosai. Waje ya samu kan ɗaya daga cikin kujerun da ke harabar gidan ya zauna. Yana zama ya hango mai gadi da wani matashin saurayi da ba zai kai tayyab ba tsaye da yaro a hannun shi suna faman rikici. Da ya niyyar share su don ya san ba zai wuce ɗaya daga cikin irin mutanen da kan zo neman El ba. A yanda yake ji duk wani abu da ya shafi El baya son jin shi ko ma menene. Ganin yadda yaron ke turo Baba Idi shi ma yana tura shi, ba ƙaramin yaro ba ya sa Dawud miƙewa ya ƙarasa wajensu. Matashin ya dafa maka faɗa, bi a hankali mana baka ga ba sa'anka ba ne? Yana wani buɗe hanci ya ce, ‘Yan Labib Maska nake nema, ya ce to baya nan, Dawud ya faɗi cike da alamar takura. Yaron da ke hannun shi ya miƙa wa Dawud daɗi da cewa nan ne gidansu aiko, to ga ɗan shi nan ku ajiye mishi. What? Wani irin rashin hankali ne wannan? Murmushi saurayin yayi, ka gani ɗan aike ne, ya san da ɗan ai, ku ajiye mishi kawai. Matsawa Dawud ya yi kamar wanda yake miƙo wa maciji, kallon yaron yake. A ƙiyasce zai yi shekara 3, ba za ka kira shi fari ba amma ba baƙi ba ne. Buɗe baki Dawud ya yi yana ware idanuwa cike da mamaki. Bai san ta yadda aka yi ba, asali ma ya kasa fahimtar abin da yake gani balle ya yarda da shi. In ka san El ko gani biyu kai mishi, kaga wannan yaron za ka ɗauko ƙanin shi ne ko kuma ɗan shi. Kamar da ke tsakaninsu ta yi yawa dariya yaron ya yi da sauri Dawud ya ƙara matsawa ganin har dariyar yaron ma irin ta El ɗin ce. Wannan hukuncin ba shi zai yanke shi ba. Yana kallon Baba Idi kanshi a jinjina kai yana kallon yaron da ƙyar ya iya ce ma saurayin muje. Ya juya yana nufar ɓangaren su Labib. Yana jin yadda yake bin shi a baya har suka ƙarasa cikin gidan su Labib ɗin. Asad ne kawai zaune a falo yana ganin Dawud ya miƙe kamun ya kula da saurayin ƙarasowa ya inda suke ce wannan fa. Kamun Dawud ya bashi amsa ya ware idanuwan shi yaɗi da nuna yaron da faɗin tsaya. Waye wannan? Ya tambaya ɗan tsorace. Saurayin da ke riƙe da yaron ya sauko shi ƙasa. Ɗan Labib ne Maska, ku kira shi ya ɗauka. Mamaki ya hana Asad magana, kallon yaron da ke tsaye ƙasa yake.
Yana son fahimtar abin da ke faruwa amma kan shi ya kulle. Da gudu Asad ya juya ya shige ciki yana faɗin Daddy. Bin shi Dawud ya yana kira Asad Asad, amma bai ko juyo ba ya shige ciki yana kiran dadinsu. Dawowa ya jikin shi babu ƙarfi, ya rasa abin da ya kamata ya yi, zuciyar shi ya ji ta doka. Ba kowa a falon sai ɗan yaron yana kuka. Da gudu ya fita yana barin shi a nan waje. Waje ya fita yana cewa Baba Idi, ina yaron nan? Ya ce ya fita yanzun nan. Bai bari ya ƙarasa ba ya buɗe ƙofa ya fice, amma ko alamun shi Dawud bai gani ba. Dole ya dawo sanda ya koma Daddy da Anis sun fito. Cikinsu an rasa wanda zai ƙaraso inda yaron ke tsaye yana kuka, sun yi tsaitsaye suna kallon shi, sai Dawud ne ya kama shi ya ɗauke shi. In aljani ne kuma fa, Asad ya faɗa yana ware idanuwa. Lallashin yaron Dawud ke ƙoƙarin yi amma ya ƙi yin shiru, waiwaye kashi Daddy ya faɗa. Wani saurayi ne haka bai ƙarasa su ba, Asad ya koma da gudu ya bi bayan ya ce na bi bayan shi amma ban ga inda ya yi ba. Dafa kai Daddy ya yana samun waje ya zauna yana kallon Dawud da ya bashi amsa. Sai kuma ya ce ɗan Labib ne? Kai Dawud ya ɗaga mashi, Asad Daddy ya kalla irin shi ya yi dubu ya gama ɓaci. Kira Labib ya zo ya ɗauki ɗan shi ka ce mashi momin na hanya. Dariya Asad ya yi, tashin hankali ne ba su taɓa sanin shi ba sai yau. Banda mutuwar Sajida da ya gani gaban idon shi bai san komai ba sai yau. Ƙarasowar Momi ita ce babban tashin hankali. Cikin Zulfa kaɗai ya ishi Labib, ba sai ta zo ta samu wani ɗa mai rai ba, kiran shi ya faɗa mishi ya zo ya ɗauki ɗan shi. Da murmushi ya sauke wayar, ko ba komai yana jin tsoratar da ya yi a muryar shi kawai, ya kamata ya san yadda tashin hankali yake. Yanda Asad yake ji kamar ƙirjin shi zai buɗe, gabaki ɗaya daga Labib ɗin har Zulfa baya son ganin su, balle zuciyar shi ta dinga gano mishi abin da suka aikata. Tun yaron na kula na kuka har bacci ya yi a kafaɗar Dawud, ƙarasawa ya yi ya kwantar da shi kan kujera ya zauna gefenta. A karo na farko da ya ga rayuwa ta canja fuskarta cikin gidan, wannan karon kuma a kan Labib ta juya. Har a hanya tunanin yadda za a yi a ce yana da yaro yake yi, gaba ɗaya ya san ya kula da duk wani abu na yiwuwa hakan, kuma tun da ya haɗu da Atifa rabon shi da wata mace. Sai da ya ƙarasa gida ya yi fakin ɗin mota ya fito sannan ya kula da ko takalmi babu a ƙafar shi. Haka ya taka yana ƙarasawa cikin gidansu. Da sallama ya shiga babban falon su, fuskar Daddy kawai ya kalla zuciyar shi ta tsinke. Daddy ya kira, hannu ya ɗaga mishi ya miƙe tsaye haɗi da faɗin, "Ka kalli wannan yaron ka ce min ba ɗanka ba ne ba Labib." Daddy ya ƙarasa cike da takaici. Inda ya nuna gefen Dawud Labib ya bi da kallo, ɗa ne kwance kan kujera, tun daga kafar shi yake kallo da faɗuwar gaba har ya tsaida idanuwan shi kan fuskar yaron. Kamun kan shi ya gama tunanin me yake faruwa zuciyar shi ta gama yanke mishi hukunci. Saboda ta gama ji mishi yadda suke da kusanci tsakaninsu da yaron, da wata irin ƙaunar shi ta shigar mishi zuciya lokaci ɗaya. Yawun bakinsa ya kafe, kamar wanda ya kwana bai sha ruwa ba. A hankali ya taka har inda yaron yake kwance ya kai hannu ya shafi kuncin yaron. A hankali kamar mai yawo cikin wata duniya ta daban ya ce nawa ne. What? Maganar Atifa ta mayar da hankalinsu baki ɗaya a kanta. Sam ba su ga shigowarta ba sai muryarta da suka ji. Zuciyar Labib ta yi wani irin dokawa. Ya ce Noti, me kike a nan? Hannuwanta ta ɗora a kan ƙugunta tana kallon Labib cikin idanuwa. Na gaji da bari na cikin duhu da kake biyo ka nai. Sai ka mun bayanin abin da ke faruwa. Wannan yaron waye? Ta ƙarasa magana da bugun zuciya na gaske. Girgiza mata kai Labib yake yi yana kallon yadda komai ke shirin tarwatse mishi.
Ba tare da ya shirya ko ya san yadda zai yi ya hana rayuwa faruwar hakan ba. Anti, in bai da niyyar baki amsa ki tambaye ni mana, Asad ya faɗi. Duka hankalinsa suka mayar kan Asad. Labib da faɗin Asad cike da kashedi dariya mai. Menene ya kara faɗa mata gaskiya ko kara faɗa mata yaron da ke kwance ɗanka ne? Dafe kai Labib yayi yana jin yadda yake sara mishi. Atifa na jin yadda mararta ta kulle za ta iya rantsewa abin da ke cikinta har ya hargitsa komai. Yaron take kallo, cikinta ya sake yamutsawa da wani tashin hankali mara misaltuwa, ganin kamar da yaron yake da Labib ta ɓaci, wasu hawaye masu zafin gaske suka zubo mata. Muryarta da ke ta ce, ɗanka ne? Wari idanuwa ya yi a kan fuskarta, roƙonta yake yi kar ta girgiza mishi. ‘Yan Labib, ka bani amsa, ɗanka ne? Ko muna buƙatar DNA kamun ka amsa min? A hankali ya girgiza mata kai, muryar shi can ƙasa ya ce, ɗana ne. Hannun shi ta dafa tana riƙewa gam saboda jirin da ta ji yana ɗibar ta, kuma babu abin dafawa a kusa in ba shi ba. Da sauri ya riƙo ta. Ti, kin gani ko? Dan Allah ki nutsu, kin ga ba ke kaɗai ba ce ba. Hankaɗe shi ta yi, hawaye kawai ke fita a idanuwanta. Ta nuna yaron da ke kwance da hannunta, idonta na kan Labib. Wannan ma yana cikin abin da ya wuce a baya ko da kaso binnewa, amma yau sai gashi yau ya tonu. Sai dai kai baka isa kai makaddara wayo ba, ‘yan Labib. Matsawa da niyyar taɓa ta, da sauri ta ja baya ta ce, kar ka matso kusa da ni. Ɗaga hannun shi sama ya yi da sauri yana faɗin, ya haƙuri. Ki kwantar da hankalinki don Allah, wallahi ban san yadda aka yi ba, ban sani ba. Hannuwa Atifa ta sa ta toshe kunnuwanta, ba na son ji, ba na so. Dafe kai ya sake yi yana rasa inda zai tsoma ran shi, ya ji sanyi. A daidai lokacin sallamar Momi ta bayyana, ya Allah, Labib ya furta, yana sanin yanzu komai ya soma hargitsewa. Jikinta sanye yake da shigar doguwar riga irin ta mutanen Sudan. Ɗaya bayan ɗaya Momi ke ƙare musu kallo, murmushi Labib ya ga Atifa ta yi, tana sa hannu ta goge fuskarta. Sannu da zuwa Momi, Atifa ta faɗi. Da wani da yanayi ɗauke a fuskarta. Wani mugun kallo Momi ta watsa ma Atifa haɗi da faɗin, me take a nan? Ina son magana da family ɗina, ya kamata ta fice min a nan. Ba na son juyowa na sake ganin ta a nan, Momi ta faɗi. Idanuwanta kafe kan Labib, dariya Atifa ta yi. Irina ɗin da kike kyamata, sai kuma Allah ya fito da shi a jikanki. Gashi can kwance Momi, ɗan ‘yan Labib ne. Ɗanki da kika fi ji da shi, ina taya ki murna da shegen ɗa a family ɗinki. Wani irin mari Momi ta ɗauke Atifa da shi, amma sam bai ma Atifa ciwo ba, ko hannu ba ta kai don ta taɓa kuncinta ba. Momi kawai take kallo, babu abin da za ta yi da zai mata ciwo. Ɗanta ya ga da ya gama kula da wannan ɓangaren, kawai ta cikinta ta mayar ma Momi. Gorin da take mata ne Allah ya nuna mata. Da baki saurin maranta ba ai gaskiya ta faɗa miki. Ga jika nan Labib ya samar miki, akwai wani ma a jikin Zulfa, Dadi ya faɗa. Za ka iya jin ɓacin ran da ke tattare da muryar shi. Labib fuskar Atifa yake kallo yana ji da kalaman Abba suka jefe ta. Zulfa, cikinka a jikin Zulfa ‘yan Labib, dariya Asad yake ji. Da ka san dariyan nan ta Asad ka san fa ba ta lafiya ba ce. O bai faɗa miki ba kenan ko? Watan haihuwar ku ɗaya ai. Da sauri ‘yan Labib ya ce zan miki bayani. Bai ƙarasa ba Atifa ta ɗauke shi da mari. Na tsani ranar da na san ka, na tsani wawuyar zuciya da ta amince da za ka canja.
Baka canja ba saboda Allah, saboda me banza irina za ta ɗauka, za ta taɓa canza ka saboda ita. Ka san me, ni na gaji ‘yan Labib Maska, na gama da sanka, na gama da aurenka, ka biyo na asibiti ka karɓi ɗanka ko ‘yarka. Cikina ba zai iya dakon ajiyar maƙaryaci maha'inci ba. Ta ƙarasa da ihun kuka tana jin kamar numfashinta zai sauke. Saboda tashin hankali da ƙunar zuciya, ji take kamar ta caka ma Labib wuƙa ko zai ji kalar abin da ya sa take ji yanzu. Labib kan ya rasa me ya kamata ya yi ya rasa. Wane irin yanayi ne wannan? Wa ya kamata ya fara bi cikin duniyar shi da ta gama tarwatsewa ga baki ɗaya? Atifa, don Allah kai ki min haka. Juyawa ta tana nufar hanyar ƙofa cikin hanzari ya kamo hannunta. Ki rufa min asiri ban da bebi na, kar ki kashe min bebi Atifa, ki bar ni na yarda, amma kar ki taɓa min bebi. Jiwa ta tana kiciniyar ƙwace hannunta da Labib ya riƙe dam, ka sake min hannu, me za ka yi da bebin jikina? Ga wani can kwance, ga wani a jikin Zulfa, na faɗa maka, na faɗa maka. Idan ka sake cuta ta shi kenan ka sake ni kawai. Kallon Momi Labib yake, Momi don Allah ki ba ta haƙuri. Harara Momi ta watsa musu su biyun, matsalar ka taka ce Labib. Bayan ɓata sunan family ɗina da kai, me ya rage tsakaninmu? Ka nuna mana iyakarmu, ka je kawai. Kallon Momi yake cikin tashin hankali, ba shiri ya saki Atifa. Na shiga uku Momi, karki min baki don Allah. Ya faɗi yana ƙarasawa ya tsuguna gabanta, yana kama ƙafafuwanta ya riƙe dam. Momi please ki rufa min asiri. Zunubaina sun ishe ni, kar ki haɗa min da fushinki. Labib ka sake ni, wallahi ranka zai ɓaci. Ba ka lalace ba, ɗan shege ne a zuri'ata saboda kai, ko na ce ‘ya'yan shegu. Bayan shegiyar surukar da ka sa a dole na kau da kai, sai ka ajiye min jikoki Labib, ba na son ganin ka cikin gidan nan. Kan Labib a ƙasa ya ce, Momi kai ki yaka, kar ki ɗora ayar tambaya a kan tarbiyyata, kar ki taɓa nan, kar ki fara nuna kin damu saboda baki damu da ni ba. Baki bani tarbiyyar da zan ɓata ba, komai na zama ke ce. Da tashin hankali Momi ke kallon Labib ta ce, me kake nufi? Ta tambaya muryar tana rawa. Anas da sai lokacin ya yi magana ya ce, ki gode ma Allah Momi, jikoki biyu kika samu ta wajen yaya kawai. Gaba ɗaya ba kya nan, ba kya gabanmu, kar ki ɗora laifin a kan shi shi kawai, tarbiyyar da zai ma kan shi ce mana. Yana rufe baki ya juya ya bar falon. Asad ya rufa mishi baya, Daddy Momi kawai ya kalla, ya bi bayan 'ya'yan shi. Dawud kallon su kawai yake, shi kaɗai ya kula da Atifa da ke dafa da bango tana mai da numfashi. Kamin Labib ya miƙe daga gaban Momi da ta rasa bakin magana, juyawa ya daidai lokacin da Atifa ta durƙushe ƙasa tana yarfa hannu haɗi da kiran sunan Allah. Da gudu Labib ya ƙarasa inda take ya kama ta. Ti menene, me ya same ki, yake faɗi. Yana jin yadda take riƙe hannun shi tana jan numfashi. Dawud ya niyyar share su saboda haushin Labib amma ya kasa. Tashi yayi ya ƙarasa wajen su, me ke maki ciwo, ya tambaya. Da ƙyar ta iya nuna mishi marar ta. Kallon Labib yayi, ɗauko ta mu tafi asibiti. Ba musu Jack Labib ta ɗaga ya ɗaga Atifa kaman ba ta da nauyin komai, ya lallaɓa ta ya tallafe ta jikin shi, suna fita tare da Dawud ɗin har wajen motar shi. Ina key ɗin Dawud ya buƙata, yana aljihuna. Zagayawa Dawud ya sa hannu a cikin aljihun Labib ɗin ya buɗe masa bayan mota ya saka Atifa. Cikin tashin hankali gaban farar shaddar shi da hannayen shi. Oh my God, jini take zubarwa, me ya same ta? Ya dinga kiran sunanta. Labib ke kira yana saka jikin shi cikin mota. Ƙarasa tura shi Dawud ya yi, ya san da wahala in cikinta bai zube ba. Da sauri ya rufe musu ƙofar ya zagaya ya shiga gaba.
Sanin dialogue Labib yake zuwa ya sa Dawud nufar can ɗin. Suna isa da sauri aka zo aka karɓa Atifa aka wuce da ita, aka hana Labib ɗin shiga suka yi. Dawud ya riƙe shi, ka bar su su yi aikinsu, kai ya ɗaga ma Dawud. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.